بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 18. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ƙala khruj minha maz'uman madhura. Bayan Iblis ya yi faɗe-faɗensa a gaba ga Allah akan yadda zai halakar da 'yan adam, ce zai halakar da su, zai taɓar da su, zai lalata rayuwarsu, zai haramta musu aljanna, zai hana su biyayya ma Allah. Ya ce ma Allah, ba za ka samu mafi yawa daga cikinsu suna masu ɗa'a da biyayya da godiya gare ka. A wani gu ya ce zan zo musu ta hanyoyi daban-daban, hanyar kiɗe-kiɗe da wake-wake. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa khaylika, ko wastafziz man istata'ta minhum bi sautika.
من استطعت منهم بصوتك
Wa ajlib alaihim
عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Yace zan kawo musu farmaki da dakaru na mahaya da kuma na ƙasa. Yace zan zo musu ta hanyar kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, zan zo musu ta hanyar cin dukiyan haramun, zan zo musu ta hanyar zinace-zinace. Ya faɗi duk abin da ya faɗa a gaba ga Allah. Allah ya ce mishi, kaji, duk wadda ya bi ka akan tafiyarka, Allah ya ce jahannama ta ishe ku riga da wando. Allah ya ce kaji, duk wadda ya bi ka akan wannan tafiyar taka, Allah ya ce jahannama ta ishe ku riga da wando. To bayan haka ya faru, ya ɗauki alkawari na halakar da 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ta hanyar ƙayatar musu da saɓon Allah da munanan ayyuka. To yanzu kuma ayoyin da za mu shiga, Allah sai ya fara maka bayanin yadda Iblis ya fara operation ɗin. Ba ga abubuwan da ya faɗa zai yi ba?
Zai halakar da su, zai taɓar da su, zai lalata musu rayuwarsu, zai hana su biyayya ma Allah. Saboda cikan wa'azi irin na Allah, to sai ya gaya maka kuma ga yadda ya faro wannan operation daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah ya ce wa ya Adamu, Allah sai ce ya kai Adam, uskun anta wa zaujukal jannata, ku zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kai da matarka a gidan aljanna. Fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so ta inda kuke so. Wala ta qaraba hadhihi shajara, Allah sai ce to amma kar ku kusanci wannan bishiyar, fatakuna min zalimi, za ku zama daga cikin waɗanda suka yi zalunci. Jama'a mun ji? Bayan duk an gama abin da za a gama, Allah sai ce ya Adamu, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matarka na Hawwa'u a gidan aljanna. Ba rayuwa mafi tsada mafi dacewa da ɗan adam zai yi kamar a ce mishi ka shiga gidan aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin. Allah zai ce ku wuce ku shiga cikin aljanna cikin aminci. Yana daga cikin mafi tsadar abin da ke cikin aljanna shine za ka ga Allah. Ba wani abu ko daɗin gidan aljanna bai kai ganin Allah daɗi ba. A ce yau za ka haɗu da wadda ya yi ka, ai ko wadda ya ƙera wayarka za ka kalle shi. A ce wannan shi ya ƙirƙiri motar da kake hawa, to yau kuma za ka haɗu da wadda kai ɗin nan shi ya yi ka, shi ya ƙera ka. Akwai daɗi ko ba daɗi? Ba abin da ya kai shi daɗi. Allah ya ce da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so a gidan aljanna. Duk wani abun da sunansa matsala to babu shi a gidan aljanna. Babu shi a gidan aljanna. In kana so ka rayu ka zauna ba matsala, to kawai ka dage ka shiga aljanna. Amma idan ba gidan aljanna ba ne, duk matsalar da kaga ta addabe ka, in ka gama da ita akwai wata a bayanta. Latarkabunna tabakan an tabaqin. Latarkabunna tabakan an tabaqin. Duk matsalar da kaga ta addabe ka, akwai wata a sunkuye a bayanta. Kana kawar da wannan ɗin zaka ga wannan. To gidan aljanna ne ba abinda za ka gamu da shi a gidan aljanna ka samu a gidan aljanna kuma a ce abun yana da tangarɗa, babu wannan abu. Allah ya sa muna da rabo cikin aljanna. Allah ya ce fakula min haisu shi'ituma, ku ci ku sha yadda kuke so. Wala taqraba hadhihi shajara. Allah ce amma kar ku kusanci wannan itaciyar, wannan bishiyan, fatakuna min zalimin, za ku zama daga cikin waɗanda suka zalunci kansu.
Jarrabawa sunna ce ta Allah kauniya. Duk inda ya ajiye bawa, to akwai jarrabawar da yake bashi. Bayan Allah ya shigar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa gidan aljanna, jarrabawar da aka ma Annabi Adam, sai aka nuna mishi wata bishiya. Allah ce, kaga wannan bishiyan? Allah ce, karka kusance ta, amma banda ita duk abin da ke gidan aljanna, Allah ce, ka yi walwalanka tattare da shi. Jarrabawa ba wadda zai wofanta gabarinsa. Duk inda ka samu kanka, to akwai wani abu na jarrabawa da Allah kan maka. Ribar ka shine cin wannan jarrabawa. Idan kai talaka ne, sai a jarabce ka da masu kuɗi. Idan baka ci jarrabawan ba, haka kawai sai ka yi ta hasadarsu, ka yi ta zagin su. Kaga wannan ya wuce, ka ce ai ɓarawo ne, kuɗin mutane yake sata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan magana in an tsaye da kai an ce ka yi proving, yaya za ka yi, ya za ka yi? Idan mai kuɗi ne, sai a jarrabe shi da talakawansa. Ga sunan yana da hali da wadatar da zai taimake su, Allah ya taimake shi, sai ya ƙi. Wani miliyoyin kuɗi yake da su, wani biliyoyin kuɗi yake da su, amma ko ɗan uwansa zai taimaka, sai dai ya ɗauka a zakkansa ya bashi, amma kuɗinsa ba zai cire ya taimake shi ba. Nashi nashi ne. In kaga kuɗinsa a hannun wani, to zakkansa ne, nashi ne, yana tarawa ne, in ma a ci gado, in ma wani abu. Saboda haka makwabtansa sai su yi ta kwana babu abinci tattare da su, yan uwansa su yi ta rayuwa a halin kakani kayi. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Ba ni'imar da Allah zai maka a rayuwa game da dukiya, ba ni'ima mafi girma da Allah zai maka in ya baka dukiya kamar ya baka damar taimakon jama'a da wannan dukiya. Jama'a, mun fahimta? Eh. To Allah sai ce mishi, ga wata itaciya, kar ka kusanci wannan itace. Idan ka kusance ta, in matarka ta kusance ta, kuka ci wannan itaciya, to kun zalunci kanku. To bari ku ji abin da shi ɗan yi. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين. وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Allah ya ce fa wasu wasa lahuma shaitan, sai shaitan sai ya musu waswasi, ya dinga saƙa musu cin itaciyar nan a cikin ransu. Jama'a, mun fahimta? Fa wasu wasa lahuma shaitanu, shaitan sai ya dinga saƙa musu waswasi na yaya za a yi su ci wannan itaciyan, liyubdiya lahuma, domin ya bayyanar musu, ma wuriya anhuma, abinda aka suturce musu, min sau'atihima, na tsiraicinsu. Domin shi shaidan ya san automatic kana taka dokan Allah, asirinka zai tono. Shi ya san haka. Ba ka da wata matsala a duniya idan duk rabin mutanen anguwanku makiyanka ne, wallahi ba ka da makiyi mafi tasiri a kanka wallahi kamar laifin da kake yi.
Idan kowa bai sa hannu a rayuwarka ba, duk anguwanku ba ka da maƙiyi, ba ka da wadda ke hasadarka, in za ka saɓi Allah, wallahi sai ka walakanta. Idan za ka saɓa ma Allah, wallahi rigar jikinka ba za ta yi albarka ba. Jama'a mun fahimta? To shi shaidan ya san tunda Allah ya hana su cin wannan itaciyar, idan sun ci ya san akwai matsala. Saboda haka sai ya ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar, ya yi ta musu wasuwasi akan wannan itaciyar. Me dalilin da ya nace sai sun ci itaciyar? Allah ya ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyanar musu, ya musu bankaɗa na suturce su da aka yi game da tsiraicinsu, domin su yi tsiraici. Jama'a mun fahimta? Ibn al-Qayyim ya ce bin Allah shine maganin wayo Allah. In dai zaka saba ma Allah, to zaka yi wayo Allah. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Haka Allah ya tsara rayuwar. Allah ya ce sai ya yi ta musu wasuwasi, ya yi ta musu wasuwasi domin ya musu bankaɗa, ya bayyanar da tsiraicinsu da aka rufe musu. Wakala, sai ya saƙa musu cewa ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Ubangijinku bai hane ku cin wannan bishiyar ba, illa an takuna malakai ne, sai don kar ku zam mala'iku. Domin wannan itaciyan duk wadda Allah ya ba shi dama in ya ci, to ya zan mala'ika. Tun da shi ya rayu a cikin mala'iku, kaga ai kai za ka iya ganin kamar maganan shi ya san yaya ake yi. Jama'a mun fahimta? Saƙawa ne, saƙawa ne. Illa an takuna malakai, sai kawai don kar ku zam mala'iku, au takuna min alkhalidin, ko kuma kar ku zam madawwama a gidan aljanna. Ana cin itaciyar nan za a samu automatic ticket na zama mala'ika kuma wadda zai dawwama a gidan aljanna. Sai ya yi ta kai kawo. Ku ji Allah ya ce wa kasama kuma, sai da ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ya ce wallahi nasiha nake muku. Jama'a mun ji? Wato na daga cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala na ba mu irin waɗannan kissoshi don mu ɗauki izina. Lakad kana kofi ƙasasihim ibratun.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce hakika ya kasance cikin kissoshi da muke baku a cikin Alkur'ani, Allah ya ce ababen ɗaukan izina ne, Allah ya ce ga masu hankali. Wannan wani abu ne yake faruwa tsakanin shedan Iblis da Annabi Adam. To ka auna girman Annabi Adam da darajarsa da kusancinsa, ka auna kanka. Jama'a mun fahimta? Wa kasama kuma, ya rantse musu da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni ɗin nan gare ku ina daga cikin masu nasiha. Nasiha nake muku, nasiha nake muku, nasiha nake muku. Sai Allah ya ce fadallahuma bi gurur.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة
Allahu akbar.
وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ya ce fadallahuma bigurur. Allah ce sai ya rikito da su ta hanyar yaudara, ya dinga yaudararsu, ya dinga yaudararsu. Allah ya ce sai da ya ruɗe su. Allah ya ce falamma zaƙa shajarata, lokacin da suka ɗanɗani wannan itaciyan, Annabi Adam ya ci, ya ci, matarsa ta ci, ta ci, badat lakuma sau'atuhuma. Allah ce sai ga su a cikin tsiraici, tufafinsu ya gushe gare su. Jama'a, muna fahimta? Sai ga tufafinsu ya gushe gare su, sai ga tsiraicinsu a kan idonsu. Me ya faru? Sun ci itaciya. Dama Allah zai hana ka cin wani abu don ya kuntata maka ne? Ba zai hana ka ba. Allah ya ce fadallahuma bigurur, sai ya yi ta yaudarar su ta hanyar rudi. Falamma zaƙa shajarata, lokacin da suka ci wannan itaciyan, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicinsu sai ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ina ce yanzu aiki ya samu. Aiki ya samu. Yanzu kaga dole a nemi tufa aiko. To daga ƙarshe za mu ji kuma Allah ce su fita daga aljanna. To bayan an fita a aljanna, wannan mata na Hawwa, matar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da aka ce ku ci ku sha ta inda kuke so, ƙarshe sai da aka waye gari sai ta yi girki kafin su ci abinci. Annabi Adam alaihi salatu wassalam aka dawo kuma sai an yi noma, sai an yi kiwo. Jama'a, mun fahimta? Duk wannan karfafan gwiwa ne ga mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam, mu nisanci sabon Allah, mu lazimci biyayya ma Allah, mu kuma zama a ankare cewa a kowane lokaci shedan yana shirye ya kawo mana farmaki, yadda muka karanta a baya, ta kowace fiska, ta kowace fiska, ta kowace fiska. Allah ya ce falamma zaƙa shajarata, yayin da suka ci wannan itaciya su biyu, badat lahuma sau'atuhuma, su biyun nan Annabi Adam da matarsa, sai tsiraicinsu ya bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka shiga tsinkan ganyayyakin bishiyoyi na gidan aljanna suna rufe tsiraicinsu da shi. Ana cikin haka, wana da kuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, ya kira Annabi Adam, ya kira matarsa na Hawwa'u. Allah ya ce musu alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hane ku daga cin wannan itaciyar ba? Wa aqul lakuma, kuma na gaya muku, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaiɗan maƙiyinku ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Kun ji tambayan da Allah ya musu? Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su. Allah sai ya ce ma Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u alam an hakuma an tilkuma shajara, ba na hana ku kusantan wannan waccar bishiyar ba? Wa aqul lakuma, kuma ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan gare ku ku biyun nan Maƙiyi ne mabayyani. Allah ce ba na gaya muku ba? Ƙala rabbana, annabi Adam da matarsa suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna min al-khasirin, tabbas za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Jama'a mun ji? Ina jin a suratu Taha Allah ce walaqad ahidina ila adama min qablu fa nasiya.
إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah akbar.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم.
Hal adulluka ala shajaratil mulki ala shajaratil khuld.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Fa akala.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Wa asa Adamu rabbahu fagawa.
وعصى آدم ربه فغوى.
Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada.
اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Lokacin da Allah ya umurci mala'iku su yi sujuda ma annabi Adam, suka yi sujuda, Iblis ya ƙi. Wa ƙulna ya Adamu, Allah ce sai muka ce mishi ya Adamu, inna hadha, ba gashi kurkusa ba, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Allah ce kaga wannan maƙiyinka ne da matarka. Akwai wadda zai nuna maka wani ya ce maƙiyinka ne ka gamsu maƙiyinka ne kamar Ubangiji? Inna hadha aduwwun laka, ya ce kaga wannan Iblis maƙiyinka ne, wali zaujika, da kai da matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ku sake ya fidda ku daga gidan aljanna. Allah ce zaka sha wuya. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, ya ce rayuwar da zaka yi a cikin aljanna da kai da matarka babu jin yunwa, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba, ba za ka rasa sutura na karamci ba. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, sannan ba za ka ji kishi ba, sannan kuma ba za ka rasa inuwa ba, don rana ba zai buge ka ba. Ina dama waɗannan su ne ake struggling a kansu: abinci, abin sha, sutura, wajen zama. Allah ce to ba matsala in dai a aljanna ne. Kenan in a duniya ne akwai matsala ko babu? Akwai matsala. Allah ce fa waswasa ilaihi shaitan, sai shaitan ya ma annabi Adam waswasi. Kale ya ce mishi hal adulluka ala shajaratil khuldi, kana so na nusar da kai, na nuna maka wata itaciyar dawwama wa mulkin la bala, da mulki da ba zai kare ba. Tazarci kenan ko? Yace kana so in nuna maka? Fa akala, sai suka ci itaciyar, fa badal lakuma sau'atuhuma, tsaricin sai bayyana gare su. Wa tafika yaksifani alaihima min waraqil janna, sai suka dinga tsinkan ganyayyakin itatuwan gidan aljanna suna rufe tsaraicin su. Allah ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, annabi Adam ya saba ma umarnin da Allah ya bashi, gashi ya ratse akan hanya. Sun majita bahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, Fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya yafe mishi, wahada, ya ɗora shi akan hanya. Jama'a mun ji? To haka yake bibiyanka a kowane lokaci. Idan cacan baki kuka yi da matarka, sai ce ka dake ta, ka sake ta, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Sai abun ya ɓaci, ka zo ka yi ta neman fatawa. In wannan malamin ya baka fatawa bata maka ba, ka tafi gun wani. Shi ba in ya baka fatawa bata ma ba, ka tafi gun wani. Haka ne. To bayan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa sun ci itaciya, sun samu kansu a cikin tsiraici, suka nemi ganyayyaki na gidan aljanna suka rufe jikinsu. Allah sai ya tambaye su, ya ce musu, to dama ba na hana ku cin itaciyar nan ba? Ba kuma na gaya muku shaidan maƙiyi ne gare ku mabayyani ba? Ba shi ba ne inna haza aduwwun laka wa li zawjika, wannan maƙiyinka ne da matarka? Ba Allah ya gaya musu ba? Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa ba su ce komai ba. Ƙala rabbana, kawai suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin gangariyar hanya da za ka bi domin neman tuba a gun Allah. In dai ka yi ba daidai ba, kawai ka yadda ba daidai ba. Kar ka yadda ka dinga wani kare-kare, wani kwakule-kwakulen neman kare kanka. Duk abin da kake gani za ka nemo ma kanka uzuri, ran da Allah ya tsaye da kai a kan laifin ya ce kare kanka, ba za ka iya ba. Kawai kayi ba daidai ba, kayi ba daidai ba, baka kyautata ba, baka kyautata ba, ka ba ma Allah haƙuri. Ba ma Allah haƙuri shine istighfari. Baka kyautata ba, baka kyautata ba. Inda yanzu ne wani ma ba zai kafa hujja da kaddara ba ne? Haka ne, ce kowa da kaddararsa. Amma kun ji Annabi Adam ya ce shaidan ne ya sani? Ya ce a haka kaddara na take? Cewa Allah ya yi ba mu kyauta ba, ba mu kyauta ba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ina jama'a mun ji? Shine wa abu ulaka bi zambi, kayi ba daidai ba, kayi ba daidai ba, baka kyautata ba, baka kyautata ba, abinda kai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ka nemi Allah gafara. Amma karar ka zo ka saba ma Allah, kai ta kawo waɗansu uzurori da waɗansu hanyoyi wai don ka ba ma abin kariya, to ba za ka iya ba da kariya ma kanka a gaban Allah ranar alkiyama ba, tunda wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. Wani abu ne da ka yi shi bisa son zuciyarka. To yana daga cikin abun da ke halakar da mutum shine ya saba ma Allah bisa son zuciya, kuma ya ce yana da dalilin da zai kare wannan sabon Allahnsa. Ƙala rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Ina mun ji abin da suka ce, wa in lam taghfir lana, Allah wannan laifi kuma in har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin. Suka ce Allah mun san ta ɓaci mana. Shine a Suratul Baqara ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Annabi Adam sai ya karɓi waɗansu kalmomi daga ubangijinsa. Shine qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim, Allah kuma dama mai karɓan tuba ne, mai rahama ne. Yana daga cikin rahamar Allah ga bayi da ya buɗe ƙofar tuba. Ba a ce laifin nan in ka yi shi sau uku ko sau bakwai an rufe ƙofa ba. La ilaha illallah. Duk Ran da ka tuba, tuba ta gaskiya, Allah zai karɓi tuba. Idan laifin, Annabi ya ce, ya cika sama da ƙasa, za a yafi. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan.
تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni lagaffarun, ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata aiki mai kyau, thumma ihtada, sannan ya kama hanyar shari'a. Allah ce ina da yawan gafara. Shi yasa shi Allah, mutum ko bai son ka, in Allah yana son ka, magana ya kare. Eh mana. Ai ba abin da za mu yi godiya ma Allah da shi wallahi kamar mu bi Allah. Saboda ya ma goma ta arziki. Ba abin da Allah ya rage ka da shi. Babu, ba abin da ya rage ka da shi. Idan wani abu ne ka ga bai baka ba, wallahi akwai hikima wajen hana ka abu. Akwai hikima, amma ba wai don a kuntata maka, a ɓata maka rai ba. Akwai hikima. In ka ga an baka, akwai hikima a cikin baka ɗin. To Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u sun ci itaciya, sannan sun tuba ga Allah kan cin wannan itaciya da suka yi. Sannan Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani ya karɓi tubansu, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, ya karɓi tuban matarsa. Wannan gaba abin da take nuna mana kenan, ko da shaiɗan ya yi galaba a kanka, kuma yau sai ka samu kanka akan wani saɓon Allah, to ka gaggauta tuba, ka gaggauta tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe maka. In ka tuba Allah zai yafe maka. Yanzu kaga an karrama Annabi Adam, an karrama 'ya'yan Annabi Adam. Shaiɗan ya yi hasada ta wannan karramawa, ya yi alwashi zai ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam. Ya faɗi hanyoyi da zai bi don ɓatar da 'ya'yan Annabi Adam. Allah sai ya gaya mana abin da ya faɗa da hanyoyin da zai bi. An yi mana gata ko ba a yi ba? Sannan idan ya bi hanyar kuma ya sa ka aikata aikin, in ka tuba Allah ce kuma dan yafi. To sai Allah ya ce,
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala, sai Allah ya ce, ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa, to ku sauka daga gidan aljanna. Yanzu kuma akwai jarrabawa babba a ƙasa. A wani goyi ce kala habita, kai da matarka ku sauka. A nan ihbitu, da kai da matarka da Iblis ɗin duka ku sauka duniya. Allahu akbar. Allah ya ce kala habitu, ku sauko, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku ga sashi abokan gaba ne. Allah ya ce ku riƙe wannan wasiya da kyau. Iblis maƙiyinku ne, maƙiyi na gidi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaitana lakum aduwwun, Allah ya ce lalle shaiɗan gare ku maƙiyi ne, fattakiduhu aduwa, Allah ya ce ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayyar fa Wannan ƙiyayyar Allah ne da kansa ya kullata, ya ce ku yi ta da gaske. Inna shaitana lakum aduwwun, sai ce fattakiduhu aduwa, ku riƙe shi abokin gaba, ku riƙe shi da adawa sosai. Duk inda ya ce kudu ku ce arewa, in ya ce yamma ku ce gaba. Allah ya ce ba'adukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun. Allah ce kuna da wajen da za ku gudanar da rayuwarku a bayan ƙasa, inda za ku yi noma, inda za ku yi kiwo, inda za ku gina gidajenku, inda za ku gudanar da rayuwarku. Allah ce na shirya muku shi a bayan ƙasa, wa mata'un ilahin, da kuma abin da za ku yi walwalarku da shi, ku ji daɗinku na rayuwa da shi har zuwa kuma lokacin da ajali zai ƙare. Allah ce na shirya muku. Allah ce a sauka. Malam, kai kana jin an ce a sauko, ai ka san sai an buga noma. Shi yasa mafi girman manufa da za ta zama ita ce ta farko a rayuwarka shine komawa gidan aljanna. Duk abin da ka sa a gaba ba wannan ba, wallahi ɓata lokacin ka zaka. Kala Allah ya ce fiha tahayauna, a cikin wannan duniyar za ku rayu, wa fiha tamutuna, a ciki za ku yi ta mutuwa, wa minha tukrajun, kuma daga cikin wannan ƙasar da kuka rayu a kanta aka bisne ku a cikinta, daga ciki za a fito da ku ranar alkiyama. Kaga minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah ya ce to a ciki za ku rayu, a ciki kuma za a yi ta mutuwa, a ciki kuma za a sake ta da ku. Allah ya ce ma annabi Adam da matarsa a sauko, ya ce mai Iblis ya fita daga cikin gidan aljanna. To ga mu nan a bayan ƙasa, Iblis yana nan ko bai nan? Yana nan, yana nan. Duk lokacin da ka ji, duk lokacin da ka ji wani abu na ƙetare iyaka, taka wata doka daga cikin dokokin Allah, to ya matse ka. Wa in ma yanzagannaka minash shaitani nasgun.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Wani ya zo yake tambaya na, ce ya jarabtu da matsalar istimnai, yayi ya tuba ya koma, yayi ya tuba ya koma, yayi, ya ce ya rasa zai yadda zai yi. Na ce to kar ka bari dai ka mutu kana yi, ka bari kawai, ka bari kawai, ka bari, ka bari. In ka mutu kana wannan abun za ka yi da nasi. Kawai ka bari, ka bari. So in uwa su saka addu'a, saka addu'a, amma ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. In kana saba ma Allah, ka bari, ka bari. Wallahi malam, baka san lokacin da za a cin maka ba. Duk sabon Allah da aka cin maka a kai, wallahi shi kadai zai hana ka kwanciyar kabari. Mun karanta a nan da ku a hadisin Barra, duk sabon Allah mutum yakan zo mishi cikin kabari a mummunan sifa, ya zo ya firgita shi, ya ɗaga mishi hankali. Duk sabon Allah mutum, duk sabon Allah mutum, in kiɗa da waƙa kake ji zai hana ka kwanciyar kabari. Idan zina ne zai hana ka kwanciyar kabari. Duk sabon Allah da mutum yake yi, annabi ya ce haka zai zo mishi a mummunan sifa ya firgita shi a kabari. Mutumin zai tambaye shi ce kai waye? Ya ce ni ne abu kaza da kake yi. Mai kyawawan ayyuka, annabi ya ce kyakkyawan aikin zai zo a sifa mai kyau. Mamaci na ganinsa zai ce kai wannan fiskar ka fiska ce da ta zo da alkhairi, me wane ne kai? Zai ce ni ne aikin alkhairin ka kaza.
Yadda wani laifi wai ka rabu da shi, ka ce wai kai ba za ka iya bari ba, ba za ka iya bari ba. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. Wani kes da aka kawo mana a sati 2 da ya wuce nan, yan uwa da yawa a nan sun san abin da ya faru. Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganan ba ta wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. ‘Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata, ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya ne, aka ƙirga kuɗinta aka bata. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin. Abinda ya bata wallahi bai wuce ɗaya bisa ukun, bai kai ɗaya bisa ukun abinda suka karɓa ba. Ta tafi, ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida ta gagara bacci. In ta kwanta, ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo, ta zo ta same shi, ta ce mishi, wani abin da muka yi nan ya dame ni, gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ba, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutanen nan. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani ɗaga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abin da ta gaya mana, kwana 5. Saboda haka tsakaninsa da abokinsa ba su wuce sati 2 ba. To jin shi ma kuma ya mutu, to sai ta dugunzuma. Ina kwance iyalaina suka zo suka ce mun ga wani kes. Na tashi na fito, ta zo ta mayar mun da komi. Na ce mata to taimakon Allah gare ki da ke tukunna baki mutu ba, domin yanzu mai kuɗi yana jiran ku, shi dai babban boss ya tafi. Ke ki yi ƙoƙari ki biya kuɗi. Na ce kuɗi dama yana kanki ne, domin ke kika je kika ce wa iyalansa kina bin sa bashi. Shi wannan ya shirya miki ha'inci ne da cin amana, amma ke ce kanwa uwar gami, don ke kika buɗi baki kika ce kina bin sa bashi, kuma da aka ƙirga dukiyar magada wa ke aka dankawa. Na ce to kuɗinsu yana hannunki, ki shirya maza ki je ki mayar musu da kuɗinsu. To yanzu wannan deal da aka shirya ba shi ɗan ne ya shirya musu ba, shi ya san saura mishi kwana 5. Haka ne, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. In dai abu ba kyau, wallahi malam za a iya shirya abun da daddare. Allah ka samu gobe za a yi sallan azahar a masallacinku da kake sallah, kai kana kwance a kabari. Bare kuma mutuwar nan ba irin wacce baka gani ba.
Kai mahaifinka, kun kai wan babanka ko kanin babanka ko mahaifiyarka ko yatta ko kanwarta ko kaninka, ga sunan dai iri-iri. Abu ne da gaske yake faruwa, da gaske yake faruwa. So ka zauna a cikin saƙon Allah da ga aya ta ce ba kyau, ka zauna a saƙon Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba kyau, ka zauna kana cewa kai ka gagara bari. Ka bari kawai, ka bari, ka ci gaba da kuma neman taimakon Allah ya taimake ka akan tuba daga wannan laifin. Bayan Allah kuma su saka addu'a. Allah ya fi mana laifuffukan mai karɓi tuban mu. Kala ce fiha tahayauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. To sai Allah ya ce
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya bani Adama, Allah sai ce ya ku 'ya'yan Adamu, ba mu ba kenan? To wasiya ya dawo kan ya bani Adama. Allah ya ce ya ku 'ya'yan Adamu, qad anzalna alaikum libasan. Allah ya ce haƙiƙa na saukar muku, na baku tufa, yuwari sau'atikum, wadda zai rufe muku tsiraicinku. Allah ce daga cikin baiwa da na muku, daga cikin rahama da na muku, na samar muku da tufafi. Allah ce da za ku dinga rufe tsiraicinku da shi. Warishan, Allah ce na ba ku suturar da za ku yi ado da kwalliya da ita. Alkyabba kan ai ado ake yi da ita, babbar riga kan ai ado ake da ita. Allah ce to na muku wannan baiwa, ma'ana karfa ku bari tsiraici ya same ku, kar ku bari tsiraici ya same ku. Warisha wa libasu takawa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, Allah ya ce wannan kuma shine mafi alkhairi. Duk suturar da za ka yi wa kanka, duk suturar da za ka yi wa kanka, sutura na tsoron Allah, wannan shine sutura. In ba sutura na tsoron Allah, wannan suturar ba za ta suturce maka tsiraicinka. Idan ba sutura na tsoron Allah, wannan sutura ta jiki ba za ta rufa ma asiri ba, ba za ta suturta ka ba, ba za ta rufa maka asiri ba, ba za ta rufe maka tsiraicinka ba. Wa libasu taqwa zalika khair. Allah ya ce tufa na tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce zalika min ayatin lahi, wancanenka dukkan waɗannan bayanai Allah ya ce na daga cikin ayoyin Allah, la'allakum yadhakkarun. Allah ce ko sa wa astu idan mun musu bayani. Allah ya sa kuma muna cikin waɗanda suke wa'astuwa in sun saurari ayoyin Allah. Jama'a sai mu kwana, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora, duk da cewa muna fuskantar watan Ramadan. To bisa al'adar majalisinmu, idan aka shiga cikin waɗannan kwanaki mukan yi darasi ɗaya ko biyu game da shiri ma watan Ramadan. To insha Allah sati mai zuwa za mu dakatar da tafsiri a nan. So sati mai zuwa insha Allah za mu gabatar da darasi game da abin da ya shafi watan Ramadan da kuma shirye-shirye da tanadi da ya kamata kowane musulmi ya yi. So wata dama ce da Allah ya baka. Duk wadda Allah ya bashi irin wannan dama, musamman Allah ya ja kwanakinsa ya shigar da shi cikin watan Ramadan yana mai imani, to insha Allah ya kasa kayansa kuma ya sayar. To amma akwai tanadi da shirye-shirye da ya kamata a ce kayi domin tarban wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya kai mu, Allah ya sa da mu za a yi. Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin azma wajen gudanar da abin da za mu yi na ibadunmu, kuma ya karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.